Za su zauna tsawon shekaru 30 Allah bai ba su haihuwa ba. Thumma yuladu lahu mabnun, daga ƙarshe sai a haifa musu wani ɗa, masrurun makhtunun, wanda yake mai yankakken cibiya, sa'an nan kuma mai kaciya. Yanzu ka tsaya a nan gurin tukunna. An ce dujal za a haife shi da kaciya. Yanzu Allah kai da ka yadda a ce karaman dujal ita ce karaman annabinka sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in kai ba mawakaci ba ne? Dujal fa wanda fitina ne. Annabi sallama ya ce babu wata fitina kamar fitinar Dajjal, domin hatta matacce bai tsira ba. Matacce dujal zai iya taɓa shi ya ce tashi ya tashi. In kuma bai iman da shi ba, ya raba shi da zarto ko da wani abun yanka. Annabi sallama ya ce idan ka ji ya fito ta gabar ka yi ta yamma. Wannan matsala ta jawo ababe masu tarin yawa, wanda ƙarƙashin wannan matsala Allah ya sake fito da wasu ababe waɗanda da kamar ka iya cewa ko sun ɓuya ko kuma an manta da su. To sakamakon wannan matsala sai kuma ga waɗancan ababen su ma suna ta fitowa. Ka iya cewa idan har a babin misali, idan har matsalan Malam Lawan Triumph matsala ce, to waɗancan ababen kuma sun ma fi zama matsala. Sakamakon haka malamai na Ahlus sunna wal jama'a, Allah ya saka musu alkhairi, sun yi ta bayani don su ga sun fidda al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam daga cikin duhun bata, daga cikin duhun jahilci akan wannan matsala. Amma abin da yasa na ce kenan gaskiya ta sake fitowa fili, jiya akwai ɗaya daga cikin malumanmu na sunna, Allah ya saka mai da alkhairi, Sheikh Tijjani Ahmad Guruntum. Sheikh Tijjani Guruntum ya fito da matsalar kamar rana, ya yi bayaninta, wacce ga duk wanda Allah ta'ala ya bashi zuciya buɗaɗɗiya, ya bashi ƙwaƙwalwa lafiyayya, ya bashi tsarkakakken niyya, to zai fahimci abin kamar rana a lokacin da take santan sama. Ya rage tsoron Allah mutum ya ɗauki abin da yake ya zama daidai kuma na gaskiya cikin wannan bayanai, ya yi aiki da su domin ya tsira rangobe kiyama. Yin aiki, yin amfani da gaskiya wajibi ne ga duk wani halitta. Namiji ne, mace ce, babba ne, yaro ne, matashi ne, tsoho ne, fari ne, baƙi ne, kowane irin harshe ko yare yake magana da shi. Bin gaskiya wajibi ne, furta gaskiya wajibi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi magana game da waɗanda suke bin gaskiya, domin babu gaskiya kamar Alƙur'ani. Yake cewa wal ya'lamu alladhina utul ilma annahu al-haqqu min rabbik fayu'minu bihi fatukhbita lahu qulubuhum. Allah yake cewa ya fidda abin a fili ne, ya yi bayanin Alƙur'ani ne filla filla, dalla dalla, domin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su ilimi su san cewa wannan fa abin gaskiya ne, haka yake. Bayan sun san gaskiya ne, fayu'minu bihi, su kuma yi imani da wannan gaskiyan. A lokacin da kuma suka yi imani da wannan gaskiyan, fatukhbita lahu qulubuhum, sai zukatan su samu nutsuwa kuma da yadda da aminta da wannan gaskiyan. Kenan gaskiya a lokacin da ta bayyana maka binta ake yi, a yi imani da ita domin zukata su samu nutsuwa da wannan gaskiyar. To duk waɗanda zukatansu tatacciya ce, bata gurɓata da wasu ababe da za su mai da ita mai dauɗa ba. Bayanan da Malam Tijjani Ahmad Guruntum ya jiya, wallahi kaman ka iya cewa waraka ne daga barin wata cutar da ake cikinta. Tare da cewar malamai kafin shi sun yi bayani, Kuma bayaninsu ya fito fili. A babin misali zan ɗauki mutum ɗaya kamar Malam Baffa Hotoro, Allah ya saka mai da alkhairi. Ya yi bayani akan matsalar nan. Ya ware ma matsalar lokaci, isasshen lokaci, ya kuma yi bayani, kuma bayani na ilimi. To sai jiya shi ma Malam Ahmad Tijjani Gurumtun ya sake bayani, wanda bayanin nan ka iya cewa warkakken bayani ne. Ga duk wanda ya saurari wannan karatu na jiya, in dai kai kana da yalwatacciyar zuciya, to ba za ka sake samun iskali akan wannan matsalar ba. Don haka gaskiya ce ta zo ga mai neman ta. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Hakika gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangijinka, kada kasance mai kokonto cikin gaskiyar nan. Haka ake son mumini, haka ake son musulmi, lokacin da gaskiya ta zo mai, ta tabbata gaskiya ce, kuma ta fito mai a fili, to kada ka zamanto kana kokonto ko shakka, ka ɗauka kawai ka yi aiki da ita. Allah ya mana umarni, yake gaya mana cewa ɗan adam na cikin hasara. Wanda bai shiga hasaran nan ba shine wanda ya imani, suka yi aiki na gari, suka yi wasiya wa junansu da gaskiya, suka kuma yi wasiya wa junansu da haƙuri. Shi yasa ita gaskiya ba ta tafiya da kokonto. Duk lokacin da aka ce ma gaskiya ce, to da ka samu Allah sai ya gaya ma wannan abin tun da gaskiya ce, kada ka bari kokonto shige ka. Alhaqqu min rabbika fala takunanna minal mumtarin. Alhaqqu min rabbika fala takun minal mumtarin. Duk ayoyin haka suke. Cewa gaskiya ne, gaskiya ce daga Ubangijinka, kada kasance cikin masu kokonto. Ba a son kokonto. Bayanai sun fito fili. An lakhasa bayanan nan. An bambance maka tsakanin aya da tsakuwa. An ce maka abin da Malam Lawan Triumph yake yi shine yana ƙoƙarin kaɗewa annabi dauɗa ne. Yana ƙoƙarin tsaftace annabi ne daga dauɗan da ake so a yafa ma annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuma dauɗa ce. Domin idan har ka yadda da abin da waɗannan mutane suke kawowa a matsayin karama ga annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, to akwai tambayoyi da za a iya maka. Kuma daga cikin tambayoyin da za a iya ma tambaya ɗaya tal. Domin na ji wani yana cewa wai ana magana ne wai na an siffata fi halitta da wai dabba, wanda wal azbillah ba haka ba ne. Ba wanda ya siffanta annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallama da dabba. A dai maganan Malam Abubakar Triumph, Lawal Triumph. Bal in ma akwai wanda ya siffanta annabi sallama da dabba, wal iyazu billah, shine wannan dan bid'a Alkarmawi. Shine siffanta annabi sallama da dabba, wal iyazu billah. Yace idan ka ga babban raƙuma ko babban raƙumi, to annabi ka gani. Kaga yana ƙoƙari, akwai abubuwa in ka lura a cikin wannan magana. Abin farko shine yanzu yana ce maka fa annabi ma bai ma mutu ba ne. Dan salama bai rasu ba. Kai kuma a matsayinka na musulmi ka san Allah ne kawai hayyul la ya mutu. Banda Allah ba wanda ba zai mutu ba. Kamar yadda sauran annabawan nan suka mutu, Allah ya karɓi rayukansu, haka nan Allah ya karɓi ran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin ka yadda da karɓar ran annabi akwai nuna ikon Allah cewa Allah zai ɗaukar ran kowa kenan. Domin muka yadda annabi ya mutu ba, kenan kana nuna cewa Allah ya gaza ko wata halitta wacce tafi ƙarfin a ɗauki ranta. Ba ran da za ta ci gaba da kasancewa a cikin gangan jikinta a ce wai wannan ran ba za ta mutu ba, babu wannan ran. Domin Allah ce kullu nafsin dha'iqatul maut, durai mai mutuwa ce. Ya tabbatar maka Allah kenan yana da ikon kashewa yanda yake da ikon rayawa. Abu na biyu, ya tabbatar maka cewa annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama Halitta ce da shi ma ya yadda a ɗanɗana masa irin abin da kowa zai ɗanɗana, don ya nuna cewa in har al'ummarsa da su ɗanɗana zafin mutuwa, to shi bai bambance kansa kenan shi ne kaɗai zai shiga aljanna ba tare da ya mutu ba. A ce ka kawo dalili. Nan ƙura ne da datti da dauɗa. To shi wancan wai yake cewa wai ana magana ne wai an siffanta Annabi sallama da dabba. Wai maimakon su mai da hankalinsu a kayi, wai sai suke cewa wai suna magana akan ingancin hadisi, wai suka fake akan maganar ingancin hadisi. Naga wani ɗan gidan shehin garin nan ko kuma almajiri daga cikin almajiran shehin garin nan yana wannan magana, wani yaro, wai ai an kauce ne daga barin abin da ake magana akai an koma ingancin hadisi. Ai in ba a yi magana akan ingancin hadisi ba, to ai nan ne ma rashin iliminku, rashin adalcinku zai sake fitowa fili. Domin me? In an ce abu karama, kenan fa daraja ce, ɗaukaka ce ga fiyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar yadda ya yi bayani wasu karamominsa, yake cewa daga cikin karamominsa, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli. An bani wasu abubuwa biyar ɗin da ba gabani na ba wanda aka bashi su. Kaga wannan sun zama karama gare shi. Sun zama karama gare shi. Sauran al'ummai ko kuma annabawan da suka gabata, su dole sai akwai gurin da aka keɓance wanda za ka yi sallah. Amma shi aka ce duk inda ka yi sallah, shi da al'ummarsa masallaci ne. In zai je yaƙi saura wata guda ya je ma al'umma, Allah zai samu tsoro a cikin zukatansu, saɓanin sauran annabawa da sauran ababe. To wannan kaga su ne asalin karama ga Annabi sallama. To kaga shi ma fa ya ce ba a ba ma waninsa ba gabanin shi, kuma ba wai gabanin shi ba, har zuwa bayan ya tafi ba za a ba mu wani ba. To amma in ka ce kada a yi magana kan ingancin hadisi, ka yadda cewa kawai a duba abin da aka faɗa, ko hadisi ya inganta ko bai inganta ba, kawai dan wai kai ka tabbatar da karama ma Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa wai an haifi Annabi wai da shayi. To sai mu kawo maka wani hadisin da shi ma yana da raunin. Sai mu ce to dama maka ilzami, in fa ka yadda cewa wancan a riƙe su haka, to wannan ma kai ma ka yadda a jingina ma annabin a riƙe shi haka. Kuma abin da wancan hadisin ke ɗauke da shi, shi wannan ɗin ke ɗauke da shi. Abdurrahman dan Abi Bakra, Allah ta'ala ya ƙara masa yarda, shi babansa Abi Bakra, Imamu Ahmad ya fidda hadisin, yake cewa wasafa Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi sallama zata yawmin fi sifati dajjali wa sifati abawaihi. Yake cewa wata rana ana zaune sai an sallama sai ba da siffa, ya siffanta dujal da ma iyayen dujal ɗin wanda za su haife shi. Annabi sallama ya ce ga siffan dujal, ga siffan iyayensa. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya ce yamkuthu abawad dajjali 30 sanatan la yuladu lahuma. Sai ya fara da siffan iyayensa, ya ce iyayen dujal, mahaifiyarsa da mahaifinsa, za su zauna a ban ƙasa tsawon shekara 30, Allah bai ba su haihuwa ba. Suna tare, suna zaune, uwan da uban, wanda za su haifi dujal wanda zai zamanto fitina, wanda ba al'umman nan kaɗai ba, duk al'umman da suka shuɗe, annabawan sai sun gaya masu cewa akwai wani abu mai sharri mai suna Dajjal. Ran salama ke cewa iyayen wannan Dajjal ɗin za su zauna tsawon shekaru 30 Allah bai ba su haihuwa ba. Thumma yuladu lahu mabnun, daga ƙarshe sai a haifa musu wani ɗa, masrurun makhtunun, wanda yake mai yankakken cibiya, sa'an nan kuma mai kaciya. Yanzu ka tsaya a nan gurin tukunna. An ce dujal za a haife shi da kaciya. Yanzu Allah kai da ka yadda A ce karaman dujal ita ce karaman annabinka sallallahu ta'ala alaihi wasallam, in kai ba mahaukaci ba ne. Dujal fa wanda fitina ne, Annabi sallama ya ce babu wata fitina kamar fitinan Dajjal, domin hatta matacce bai tsira ba. Matacce dujal zai iya taɓa shi ya ce tashi ya tashi, in kuma bai iman da shi ba ya raba shi da zarto ko da wani abun yanka. Annabi sallama ya ce idan ka ji ya fito ta gabar ka yi ta yamma. Ya ce ka dinga karanta wasu ayoyi za su zamanto maka, ya ce in har ina cikin ku to zan isar muku daga sharrinsa, amma in bana nan to sai dai ku karanta wasu ayoyi ku nemi Allah tsaro. Ka duba fitina, ba sallan da Annabi sallama zai yi face sai ya nemi tsari daga sharrin dujal saboda fitinan wannan halitta. Amma aka ce maka za a haihu shi da kaciya. Yanzu Allah ashe yanzu aihuwa da kaciya kenan ya zama wani abun alfahari? Zai zama wani abun alfahari? A ce dujal an haifo shi da kaciya shine kuma da ka jingira ma Annabi sallama wannan abun. To mu mun gode ma Allah da yake dukkan hadisan matattu ne. Da wannan hadisin na Abi Bakrah da waɗancan hadisan da suke kawon duk kwanan su ya ƙare, matattu ne. Mun gode ma Allah domin ba za mu taɓa jin daɗi a ce siffan dujal ko kuma karaman dujal in kun ɗauka matsayin karama wa ita ce kuma karaman fiyen halitta Annabi Muhammad sallama, wala ba za mu yarda da wannan ba. Ba za mu taɓa yarda da haka, wannan bai zama karamar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Bai zama ba. Abinda fa Malam Lawan ke ƙoƙari nuna mu cewa Malam Lawan fa yana maka cewa fa ya ma fi ku san annabin ne saboda ku kuna yayi mu. Yanzu mutumin da zai zo ce annabi raƙumi ne ya san darajar annabi. In kana neman waɗanda ba su san kima da daraja da mutuncin annabi ka samu wanda ya ce annabi wai in ka ga wai raƙumi annabi ka gani. Anas fa ya fito ne wata rana ya ɗaga idonsa sama ya ga wata da irin haskenta yadda ta haska duniya da irin kyanta. Ya ce ina kallon watan nan ina kallon ikon Allah. Can kawai sai ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana fitowa, da na kalli fiskan sai na ga kawai ai fiskansa ma ta fi watan kyau. Amma su yayin su da tarkata da kai ka ce ma sai maka wai annabin wa shine watan wanda ya fi watan ma fa, amma sai maka wai shine watan. Da Allah da yanzu wanda zai ce maka annabi ne wata, annabi ne rana, annabi ne raƙumi, da wanda zai ce maka waɗannan halittu duk annabi ya fi ƙarfin ma ya su kusance shi, duk Allah waye masoyin annabi? Shine fa bayanin da yake yi. Shine fa bayanin da yake yi. Malam Lawan fa in kana neman masoyin annabi wanda baya so a jingina ma annabi kaskanci shine. Amma na ji wani wannan al'azhari ne ko wane ne, wallahi bai da adalci mutumin nan. Yana ƙoƙarin nuna cewa kamar irin dan dole ma zai yi magana, wai dan dole zai yi magana. Ya kuma yi magana a farko ba dan dole ba akan kadiyar Malam Lawan din. Ya nuna cewa Malam Lawan ya kaskanta annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Da ya ce ai in dai kaza ne to ai ana aihuwan kaza ma da kaza, ana aihuwan hatta Kirista da kaciya. To yanzu da barin tambaye ka, da normal Kirista, sharrin Kirista da sharrin dujal, kai a wajenka wanne fi muni? Sharrin Dajjal ya fi na Kirista. To da Dajjal ma da haife shi da kaciya. A irin hadisan ku in kun yarda cewa ku za ku karɓa ko mai raunin ne, to wannan ma mai raunin ne ya ce za a fi Dajjal da kaciya. Ba ma Kirista ba, Dajjal ma za a haife shi da kaciya. Kaga ko kenan mu idan muka zo muka ce to ba mu yadda da wannan sifar ba saboda hadisin bai inganta ba, kuma Annabi sallama ba zai yi kamanceceniya da wani mafi kaskanci daga cikin halittun Allah wanda zai zamanto sharri ga fitan da fitina ga al'ummar Annabi sallama ba. Wala tallahi mu ne muka zamanto masu Annabi sallama. Bayanin Malam Lawan kenan. Amma shi wancan yake cewa wai ai Malam Lawan wai shine kaskanta annabi, wai amma wanda ya ce ma annabi wai raƙumi, wai shi ai yana ƙoƙarin ya ɗaukaka darajar annabi ne, sai dai an samu matsala ne. Kai ka duba rashin adalci a wajen wannan mutum. An samu matsala ne, amma shi ne yake ɗauka darajar annabi. Malam Lawan da ya ce annabi ba raƙumi ba ne ba, Malam Lawan da ya ce aihuwa da kaciya ba karama ba ne, aihuwa da tozali da kwalli ba karama ba ne, shi ne ya zo ya kaskanta annabi.
Haka waɗannan mutane cike suke da son zuciya. Duda kafin ma in wuce, hadisin da muka jawo na masruran makhtun, an haifi Annabi sallama, ai da a haifi Dajjal masrur, kamar da su ma hadisin sun suka kawo cewa za a haife shi masrur. Akwai wani daga cikin ɗaliban ilimi ya zo ya kawo wannan hadisi, wancan hadisan nasu da suke kawo wanda suke da rauni, sai ya fassara masrur cewa mai farin ciki. Ya fassara masrur mai farin ciki, sai wani ya nabbaha ni ya ce da Allah kai kake magana da wani, da Allah ka kira shi mana, kaɗan masa tambihi, duk da dai cewa wani lokaci kakan iya samun wata kalmar wasu ma sun fassara da wani abin da ba wannan ba, amma dai akan ɗauki fassaran da ya fi zama ya fi dacewa da mazaunin abin nan. Ya ce ai kaga wannan ya zuwa ismu maf'ul ne, kaga tunda ismu maf'ul ne ai ba ma zai zama abin nan mai farin ciki ba. Ya ce ka masa ɗan tambihi. Kuma alƙawarin da na yi kenan cewa in dai har na ga wanda muke kusa da shi ko nesa da shi amma muna kan fahimta guda, na ga wani kuskure, to abin da zan yi shine zan fara tuntuɓar ta ƙasa, in kira shi saboda ya gyara, domin babu wanda ya fi ƙarfin kuskure a rayuwarsa. In dai ba annabin Allah ba ne, to ba wanda ya isa ya fi ƙarfin kuskure. Kuma mafi alkhairin mai kuskure shine wanda idan aka gyara masa ya ɗauka. Na kira bawan Allah na ce masa to yawanci dai fassaran da aka fi tafiya a kai shine masrur ɗin nan shine mai yankakken cibi, cibiyansa a yanke. Ya nuna mun cewa to a farko ma kamar ma bai fassara haka ba. Ya ce shi fa ya ja hadisin ne kawai fassara ba. Sai wanda ya turo min bidiyon, sai na ce ai wanda ya gaya mun yancin Allah ya turo min bidiyon, ya turo min bidiyon, sai na tura mai da bidiyon, ga fassaran a ciki, ya fassara da bakinsa haka ya fassara. Kuma wallahi kafin da kira shi, kafin da gaya masa na masa gyaran, sai na ce masa amma da Allah wane da Allah ai ta haƙuri fa da mu. Na ce masa don Allah ai haƙuri da mu, in ka ga gyara a wajena don Allah ka gyara mu, ni ma in na gani zan ɗan gyara maka, saboda ai amana ne, kada mu bar wani abubuwa ma waɗansu wanda masu neman kurakuran suke yi. Kuma wallahi al'azim ni dai wallahi rantsuwa ne ban taɓa zama na ce ma zan saurari karatunsa wanda ba a wajen ake yi ba, ban taɓa zama na ce ba zan saurara ba, saboda gudun ma irin wannan kada mutum ya zai ce maka to ai ka saurara dan kana bibiyarsa, don abin da ya faɗi kenan. Na ce masa ga abin da yake yi, abin da ya fi shahara. Wallahi na fitowa abin nan karatunsa da asubahi, wallahi kawai sai fara cewa ai ni mahasadi ne, wannan ai munafurci ne, wannan ai ba gyara ba ne, wannan in mutum Allah ya masa ni'ima jarabawa ne, amma abin da na masa ba gyara ba ne kaza, ya gama cin mutunci. To ni dai abin da na sani shine wanda na masa gyaran nan ba ta inda dan masa hasada, wallahi ba ta inda dan masa hasada, domin ai da kai hasada ma wanda Allah ya masa ni'ima ne, in kai mahasadi ne. To ni kuma cikin ikon Allah ba ma shi ba, ban san wanda za a ce wai yau Allah ya bashi wani abu na masa hasada ba, ballanta na shi wanda na riga na san shi. In kuma kana hasada mu wanda ya fika ne, to ni dai na san alhamdulillah, duk da dai shi ya fito ya ta alfahari, shi ya san yaren larabci, shi larabci ma abu mai sauƙi ne a wajensa, ni ba abin da ya bani wahala kamar yaren larabci, saboda ba yare na ba ne, ba yare na ba ne, yana bani wahala sosai, kuma ba zan taɓa buɗan bakin alfahari in ce wai na iya ba, ba zan taɓa yi ba. To amma komin kashin abin da Allah ya sanar da ni, na san shi dai Allah bai bashi abin da zan masa hasada ba in dai wajen fi ne, ina ganin kamar bai fi ni ba, gaskiya ina ganin bai fi ni ba, ballantana in mai hasada din. Kuma zan yi rantsuwa da zatin Allah, na rantse da zatin Allah ban taɓa yi masa hasada ba, na rantse da zatin Allah ban taɓa yi masa hasada ba. In kuma gyara shine hasada, to na yadda ina mai hasada. Amma in dai mujarrad gyara dan mutum ya gyara, wannan ganin mutunci ne, to wallahi al'azim ban taɓa masa hasada ba, ban taɓa masa hasada ba. Bal ba wannan shine gyaran farko ba, kuma duk gyaran da nake masa nan In dai ka na ɗaga waya na kira shi, to ba wai gyara ne wai akan wai dan ya ɓata wasali ko wani abu kaɗai ba. A'a, ban cika masa ma irin wannan abu ba. Wannan kan nace zan masa, ai kullum in yayi karatu to yana masa gyara da yawa, amma irin gwargwadon ɗan abin da Allah ya bani zan masa gyara da yawa, amma ba su ba ne a gabana. In har aka ce an taɓa nassi ne, nassin nan kuma tunda an ce ko da ifi ne a dai gyara fassarar mana, saboda ai ilimi ne. Domin akwai wasu ahadith zaka samu masu rauni ne, amma kuma saƙon su fa mai muhimmanci ne, yana da amfani. To kaga ba za a bari a musu fassaran hawan ƙawara ba. Duk gyaran da na ɗaga waya na kira wannan bawan Allah, wallahi al'azim akan hadithin annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallama, zaka sa ya fassara ba daidai ba ko ya karanta ba daidai ba, sai na kira shi na masa gyara. Amma fito yana cewa hasada ne, yana cewa munafurci ne, yana cewa cin kafa ne, yana cewa a'a ɗaukaka ai Allah shi ke ba. Wallahi wallahi in dai shahara ne irin wannan da ya sa mutum ya ga cewa kamar ana masa cin kafa, wallahi ba na son irin wannan shahara. Wallahi ina da wayan da zan yi ta program kullum, dan yin program sau 4 sau 5 a kullum. Wallahi amma ni ba shi ba ne a gabana. Abin da yake gabana in yi Allah ya karɓa ni. Ba na buƙatan wani wai ya san ni ko wai a'a in zo ina yi wani abin da mutane za su ringa cewa za su ringa mun kabbara ko na, wallahi tallahi ni ba shi ba ne a gabana. A gabana kawai shine in yi abin da Allah zai yarda kuma ya karɓa. Kuma kai da Allah ya baka ɗaukaka, Allah ya sa ka gama da duniya lafiya. Amma bana maka hasada, amma dai abin da ne iman da shi shine gyara na maka. In ka ce ba gyara ba ne sai ka fito, sai ka zo ka ce abin da na faɗa duba gyara ba ne in kawo. Ni kuma ina da su, sai in zo duk wanda gyaran da na maka ina da shi sai na tura maka. Sai in zo sai a in sa ma duniya shin gyaran ne ko hasada ne? Gyaran ne ko hasada ne? Haka aka yi ta gaya ma shi malamin namu, Allah ya masa rahama, Dr. Idris Abdulaziz. In ya fito yana gyara ma wani malami akan wasu abubuwan da yake ba daidai ba, sai ga sun fito suna cewa hasada. Sun fito suna cewa hasada. Kuma mu yanzu inda za mu yi alfahari ma, ai mu ne za mu yi alfahari da malamin, saboda mu a gabansa muka yi karatu. Duk wani wanda zai zo ya ce mu muna masa hasada, in ka bincika alifun bai taɓa ɗauka gaban Malam Idris ba. Alifun ba za ka kai shi da kansa bai sai ce shi ɗalibin Malam Idris ne. Amma mu mun yi karatu tsawon shekara 20 da a gabansa, mu da mu ce mu ɗalibansa ne. Da haka in hasada ce, to mu mun gani a wajen malaminmu ne cewa in ya ga kuskure sai ya gyara. Kuma gyara na maka na mutunci a waya na kira ka. Yau da social media na fito na zo na yi, sai ka ce to ai na maka, kamar yadda kai ka fito kamun. La Allah sani, abin da yasa bana kula shi, kawai ina ganin kamar bai dace ba a ce mutumin da ka san shi kuma ka zo kuna tuwon sa'in sa a social media, abin bai dace ba. Hasali ma ba ma sa'ana ba ne. Yau da ce sa'ana ne ma, to haka in na kula shi za a ce to na wani abin kirki. To wanda ba sa'an ka bai shi zaka zo kana kula shi. Alayi hal, wallahi wana masa gyara akan kalmar masrur. Yazo yake ta wannan, a'a ana masa gulma, a'a mu haɗo mu neman abinci muke yi, in ka ga mutane sun haɗu to neman abinci suke yi, a'a mu a haɗuwa ka ai Qur'an ne ce mu haɗu, mu haɗa kanmu, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Amma in kai kana ganin da ka ja gefe kai ta da'awarka, ai ba laifi ba ne. Amma mu muna so mu yi da'awar mu a haɗe ne, kanmu a haɗe da mu da dattawan da mu mun san sun haife mu, da malaman da mun san sun fi mu karatu, da masu shekarun da mun san sun fi mu fikira. To in aka haɗu sai kaga an tada abu mai rai. Amma kai kaɗan ka yi sadaka je ka ta kurakurai. Amma da kana cikin jama'a, jama'an nan in sun ja ka zuwa ga shirka, sai ka yi bara'a da su, kai irin na Annabi Ibrahim, innani bara'un, sai ka ce na yi muku bara'a. Ko in sun ja ka zuwa ga bid'a, sai ka musu bara'a. Ko sun ja ka zuwa ga halaka ko sabon Allah, sai ka musu bara'a. Amma yanzu da a zaunar da kai abu ɗaya a ce ka faɗi menene sabo da suka kai ka a ciki, ba kai saka faɗa ba. Ba kai saka faɗa ba. Kuma kana wajen matakin raddi ba, kana faraddi ma yan bid'a ne, kuma ka zo ka karanta kuskure, kuma aka maka gyara, kuma ka zo ka ce hasada ake maka. Ko ke ka fi son yan bid'a su maka gyara akan dan uwanka ya ma gyara kenan? Kuma ka san su gyaran su ba da irin yaren da nake maka da su maka ba. A'a, da su ɗauko su kalamai ne su daddankara maka wanda zola ranka zai ɓaci, kuma a duniya na adalci bai ga saka goge wannan kalaman ba. Ba za ka iya goge su ba. Ala ayi hal, Allah ya sani Ba kai ba, kai kan daman ma barin ma ya hasada, barin maka hasada ba, kuma ban san wani abin da Allah ya baka wanda zan maka hasada ba. Gaskiya ban san shi ba, wallahi ban sani ba. Wallahi al'azim ban san shi ba. Wallahi. Amma yau inda Allah zai baka duniya to zan taya ka murna. Wallahi zan taya ka murna. Amma dai ban ga wani abin da zan ma hasada a kai, wallahi ni dai ban gan shi ba. Kuma na rantse da Allah, na rantse da Allah da ya busa min rai. Wallahi al'azim ban taɓa maka hasada kuma ba zan maka hasada ba har in mutu, insha Allah ta'ala. Amma kai kana ganin hasada ke maka, ina so kai ma ka fito kai rantsuwa kamar da ni ka ce ka rantse da Allah hasada nake maka. Duk da akwai wasu mabiyanka wanda shi ya rubuta min cewa hasada ma nake maka. Shi ko dama na bar shi ko na mutu ban yafe masa ba. Tunda ya san ko ni waye. Ya san ko ni waye, amma ya ce wai hasada kawai nake maka. Har buɗan bakin sa yake cewa wai shi in kaga ya zo karatu sai dai na wani, amma in ban da na wani asu ba za su zo. Allah ya sauwaƙe. Wannan matsala an riga an fayyace ta, yanzu ya rage ma su mahukunta na Kano, tun daga kan gwamnansu da kuma wanda ma mu muke da wani zargin cewa kamar ya ɗau ɓangare shine mataimakin gwamnansu, kamar ya ɗau ɓangare, da sauran waɗanda suke da ruwa da tsaki da kuma faɗa a ji cikin wannan lamari, su iya bambance abubuwan nan kada son zuciya ya fito a fili a fahimce su, a fahimci cewa suna so su yi son zuciya ne, su alakanta wata matsala da wacce ba ta da alaka da wannan matsalar. Wancan ai kotu ce ta ɗaure shi. To wannan ma in kuna so haka to sai ku kai shi kotu. Wancan kuma malamai ne suka zauna da shi wanda suka yi ƙorafi, wanda suka kawo ƙorafin su aka ce su zauna da shi. Wannan kuma wanda suka kawo ƙorafi daban, wanda za su zauna da shi daban. Wancan kuma a lokacin da aka kawo ƙorafinsa ba a hana shi karantarwa ba, wannan kuma an kawo ƙorafinsa kuma aka hana shi karantarwa. Wancan abin da ya faɗa mummuna ne, duk duniya sun yarda, da 'yan ɗariƙun da 'yan bidi'an, sauran 'yan bidi'an da ma kowasu da 'yan izala da wanda su ba sa ƙungiya irin mu kenan, mun yarda cewa duk abin da ya faɗi ba daidai ba ne. Wannan kuma babu wani ahlus sunna wanda na san shi, kai hatta 'yan ɗariƙu, wallahi azim akwai wanda suke rubuta su ce wallahi in dai tsakanin da Allah ne sai dai ana so a huce haushi, wallahi suna rubutawa. Duk mai bibiyan social media wallahi zai gani. Da su ce a'a sai dai in ya zagi shehunanmu ne kawai ake so a hukunta shi, amma ba wai dan ya zagi ko ya ci mutuncin Annabi sallama ba. Kuma wallahi haka abun yake. Kaga tun daga nan akwai bambanci. Abun ba ɗaya ba ne, amma ana so a maida abun ɗaya saboda a ciro wani. Wani nan kuna da hanyar da za ku ciro shi, ya rage tsakanin ku da Allah kes ɗin in da ku iya. Mutane kan yau don kun ce kun ciro shi ya dawo cikin iyalansa, me ina ruwan mutane? Ba ruwan mutane. Daman ku ne Allah ya ɗora muku nauyin hukunci. To kun ce abinda alƙali ko shari'a ta yanke masa kun wanke shi. To an ji gaban Allah wankin ku ya tabbata, ai shikenan. In bai tabbata ba kuma ka kuna cikin matsala. Amma kada ku haɗa abin da yake fari ne da kuma baki. Ku ji tsoron Allah. Ku ji tsoron Allah. Mu nasiha muke muku. Muna muku tunanin goben ku ne, kabarin ku ne, kiyamar ku muke muku tunani. Amma mu abin da muke da yaƙini, wanda ko kokonto ba ma yi, ko kokonto ba ma yi, in za a yi adalci, in za a yi adalci to a ɗauko wanda ya fi kowa karatu a cikin ɗariƙa, a duniyan 'yan ɗariƙu da 'yan bid'a, a nemo wanda suka fi kowa ilimi a su zauna da Malam Lawan. Wallahi Malam Lawan zai galaba a kansu, saboda shi akan gaskiya yake, akan gaskiya yake. Me gaskiyan? Cewa yi wannan hadisan ba su tabbata ba. Kuma Annabi sallama ya ce man kadhaba alayya muta'ammidan, wanda ya mun ƙarya da gangan, falyatabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi mazauninsa a wuta. Haka mallam yana so ya kaɗe ƙuran da ake loda ma annabi ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama. Wancan kuma su suna loda masa su ce masa raƙumi, aka kawo inda aka ce raƙumi. Shi kuma lawan cewa yi hadisai ba su tabbata ba. Yanzu da adalci ya ce to ka ce hadisan kaciya da kwalli ba su tabbata ba, eh ka zo ka tabbatar mana da raunin su. Ina ganin abin da ya kamata kenan ai. Ba wai a zo a ce to wai ka kawo kalmar Ka duba wani wasa da hankalin mutane. Wai ka kawo kalman awaki, ka kawo kalman menene kafiri, ka kawo kalman kaza a cikin hadisi. Zamu ai bai ce hadisin ba ne. Cewa yi waɗannan ababen saboda ma tabbacin raunin su, akwai waɗanda ma su kaskantattu ne ko kuma darajar su bata kai ta annabi, amma kuma suna da wannan abin da yake faɗi kenan. In kuma da annabi, in na annabin ne ya tabbata, to da ka samu annabin ne kadai a kai, ba wata sifa ta karama ta annabi sallallahu ta'ala wasallam wanda zaka samu waninsa yana da ita wanda yake ƙasa da shi, babu. In akwai kaga sai ku kawo. Da haka abin da ya kamata kenan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala Allah ya tabbatar da digadigan Malam Lawan Abubakar Triumph. Allah ta'ala ya bashi thabati, Allah ta'ala ya bashi ɗauki matuƙar akan gaskiya yake. In har Malam Lawan akan gaskiya yake, wanda mu mun yaƙini akan gaskiya yake, Allah ya taimake shi. In ko ba akan gaskiya yake ba, Allah ta'ala ya fahimtar da shi fahimci ba gaskiya yake ba. Amma dai mu kam yaƙinin mu na 100% shine Malam Lawan akan gaskiya yake, saboda maganar nan bata ɓoye ma kowa ba. Kawai laifin Malam Lawan ɗaya shine wanda ya zo sa Jawahirul Ma'ani yake karantawa, wannan ƙazamin littafin nan, wannan littafi ne wanda ke kishanta Alƙur'ani. Ina ganin ma kaman gashi ana wannan munafikin littafin gashi nan. Wannan littafi shine kawai zo laifinsa kenan da yake karanta wannan littafi, shine kawai laifinsa. Amma da ba duk mallam yana karanta wannan littafin ba, shi yasa muka kawo shi layin wajen 'yan boko. Amma ga can littafai can na musulunci, amma wannan shi daman layin boko ya kamata a sa shi, saboda bai da amfani ma addinin musulunci, bal rusa addinin musulunci ma yake. Ya zauna tare da su physics da biology a nan gurin. Allah ya bashi sabati, Allah Ubangiji ya taimake shi. Masu ganewa Allah ta'ala ya ganar da su, wanda ba masu ganewa ba ne Allah ya tsare mu daga sharrin su. A ƙarshe, malaman nan da suka ja bakin suka yi shiru, ko kuma suna jin har yanzu kamar malamin ba daidai yake ba, ƴan usulubi kenan, Allah ya shirye su. Wutan da za ta ci Malam Lawan in suka yasa su har ɗakin su za ta ci su. Wannan ƴan bid'an ba za su taɓa raga muku ba. Kada ku yi tsammanin ƴan bid'a za su raga muku, wallahi al'azim ba za su raga muku ba. Suna so su gama da irin su Malam Lawan ne kafin su zo kanku ƴan sako-sako, ko kuma yaƙan ku shefi komai sauƙi. Wallahi ruguza ku, rusa ku shefi komai sauƙi. In da ku zo ku goya ma gaskiya baya, ku goya ma gaskiya baya kawai. In kuka ce za ku tsaya ku bi waɗannan mutane, wai kuna ganin cewa ku kun yi maja da su, a'a, usulubi daga mutum yayi magana kawai ku fara attacking ɗinsa da usulubi. Mutum yana magana akan hakkin Allah, usulubi. Kuma ku ɗin ma usulubawan ba barin ku suka yi ba, sun ma kai wasun ku kotu, sun ce ku ɗin ma duk da usulubin ku wai kun zagi annabi. To yaushe za ku biye musu? Ku zo a haɗu kawai a yi faɗa da wanda yake faɗa da Allah subhanahu wa ta'ala, da wanda yake faɗa da annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Waliyin Allah, Allah ya ce man adali waliyan faqad adantu bil harb. Wanda ya faɗa da waliyina na masa izini ya fito mu yaki. Haka yin Allah zai yaki da shi, mu ya kamata mu yaki da su. Yawa, ku fito mu yaki da su, yaki na karatu babu tsoro a ciki. Yawa, babu tsoro a ciki. In kuma suka yi ta'addanci, faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi mithlu ma i'tada alaikum. Suna man ta'addanci, musu ta'addanci. In sun kashe mana mu kashe musu, in sun kona mana mu kona musu. Kawai abin da za a yi kenan. Amma ba za a je wannan mataki ba, mu bi su a matakin ilimi. Lokacin da suka mana hauka sai mu musu hauka. Amma mu asali ba mahaukata ba ne. Wannan shine. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu zaman lafiya a jihohinmu da ƙasar mu baki ɗaya. Allah ya ba mu shugabanni masu adalci, ba wanda za su yi son zuciya ba. Ubangiji Allah ya taimaki gaskiya akan ƙarya. Ubangiji yanda yake ɗaura gaskiya ta ruguza ƙarya, muna roƙon Allah a wannan abin da za a yi na zama, Allah ta'ala ya ɗaura gaskiya akan ƙarya. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.